الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna masu ƙara jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya sake nuna mana wannan lokaci mai tarin albarka, wanda ya yi daidai da daren huɗu ko ga watan Rabi'ul Akhir, hijira annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1445, wanda ya yi daidai da 18 ga watan goma miladiya shekara 2023 in ya inganta. Wanda insha Allahu ta'ala wannan shine darasinmu na 11 a cikin wannan littafi mai tarin albarka mai suna Kitabul Akhdari. Kuma insha Allahu ta'ala ana sauraron mu kai tsaye daga Masjidut Taqwa, masallacin da aka yi sani da suna masallacin Alhaji Dan Feti. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon karanta daidai da fassara daidai da kuma aiki da daidai. Satin da ya wuce mun karanta tambaya ta uku cikin wannan littafi, inda malam yake cewa thumma ma za yajibu alaihi ghairu ma taqaddama. Sannan mi ya wajaba akan mutum baligi bayan wannan abubuwan da aka zana ya kamata mutum, wanda mun ce abu na farko mutum ya inganta imanin shi, sannan ya san hukunce-hukuncen sallah da tsarki da azumi. Wanda sai dai wancan satin wurin gayin wata magana na yi kuskure, na kawo ina son in kawo asar na Huzaifatu bin al-Yaman, sai na ce Ibn Abbas ko Ibn Mas'ud, na manta, wanda ya ga wani lattijo yana sallah, wanda yake ce mishi, baba, shekara ka nawa kana wannan sallah? Yace ai yaro, na kai shekara 40 ina sallah. Yace to baba, ina rantsuwa da Allah da ya aiko da annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da gaskiya, baba, baka taɓa yin sallah ba. Kun ga ba yawan shekaru ba ne ke sa mutum ya fahimci addini, Sannan ba yawan aiki ba ne ke sa Allah subhanahu wata'ala ya karɓi wannan aiki, sai dai ingancin aikin da bin shari'a Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam cikin aikin. Shi yasa malumai in suka haɗa kalmar shahada baki ɗaya sai su ce ma abin da take nihi shine al-ikhlasu wal mutaba'atu li rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Duk abin da zaka yi kai dan Allah, sannan kai koyi da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam cikin aikinka. Matuƙar kana son aikin da zaka yi Allah ya karɓa. Da aikin da ya kauce ma ɗayan wannan, da aikin da aka yi ba dan Allah ba, ko an bi shari'a Annabi, to babu sakamako cikin shi. Da aikin da aka yi dan Allah ko kuma ba a bi shari'a Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wannan aikin banza ne kuma aikin wuhi ne. To Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon bin shari'a Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam cikin ayyukanmu da ibadunmu baki ɗaya. Wanda uwa kauce ma sunna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam akwai haɗari ƙwarai a matsayinka na musulmi. Allah yake ce ma Annabi Muhammad sallam kai gargaɗi ga wanda suke saba ma maganarka, ko Allah subhanahu wataala ya ce an tusibahum fitna, kan wata fitina ta sabko ta same su, ya ce au yusibahum azabun alim, ko kuma azaba mai radadi. Shi yasa ake dan uwana musulmi, ka shedinka a ce ma annabi ya ce kaza, ka ce mu haka muka gada. Ka shedinka a ce ma wannan ita ce shari'a annabi, ka ce amma in an yi haka yayi, wallahi ƙarya ce, ba a yi bai ba. In dai ga shari'a annabi kan wani abu wanda ba na annabi ba, wallahi wannan abin naka bai yi ba. Kuma kowane ne ya baka fatawar cewa yayi, wallahi ya zalunce ka ne. Dan ba za a taba hada magana Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da wani kazamin mutum ba. Shi yasa Imamu Malik yake cewa kullun yu'khazu min qawlihi, ya ce ku saurara da kyau mutane, ana ɗaukan magana kowa kuma ana jiha da magana kowa, ya ce banda ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ita magana annabi babu tawaci, duka ta ɗauka ce, amma kowa akwai dandan shi kuma akwai kuskuren shi. Mun fahimta yan uwa? To ya kamata musulmi su halka daga kwanan da suke. Za a yi ta cewa annabi ya ce, sai su ce amma ai akwai malam wane ya ce kaza yayi. To wallahi ƙarya ce, malam wane ya cuce ka ne. Duk wanda ba zai ce ma ga yadda annabi yayi ba. Shi yasa dangance da wasu yan uwa da suke ta zagi kan wani karatu in sun shi na wasu daga cikin malaman sunna, sai in ce ni kuna bani mamaki, wai malaman sunnan nan da suke kira kan abin da kuke zagi kan shi, wai suna kira ku bi uwayensu ne ko ku bi malamansu? Wa suke ce muku ku bi? Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kai in dan kware ne ba shege ba, a ce ma ga na annabi, wai ka rinka zagin mai ce ma ka zo ka bi shari'a annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ka rinka cewa ai ana zagin wa'ansu ne ko ana aibata wa'ansu. To ai kwanda a zagi kowa, kwanda a aibata kowa, in dai shari'a annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam za a bi. Dan Allah garanti guda ya ba mu, ya ce in tudi'uhu tahtadu, in dai kun ba annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam to kun shiryu. In kuma kun ka kiba annabi Muhammad sallallahu, wallahi duk wanda ka bi wahalar banza kake yi. Wannan in ba namun ce ba, za mu tashi inda malam yake cewa wa yajibu alaihi, ya zamana ga mutum wanda yake baligi, an yuhafiza ala hududillah, ya kiyaye dokokin Allah subhanahu wata'ala. Kiyaye dokokin Allah subhanahu wata'ala wanda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kahin mu kai ga hadisi ma ayoyi inda Allah subhanahu wata'ala yake cewa tilka hududillah, wannan su ne dokokin Allah, fala taqrabuha, dan haka kakku kuskura ku kusanci wannan dokokin da Allah subhanahu wata'ala ya haramta. Wani wuri sai Allah subhanahu wata'ala ya ce mi Wa tilka hududullah, wannan wasu ne dokokin Allah. Wa man ya ta'adda hududallahi, duk wanda ya taka wata doka daga cikin dokokin Allah, Allah ya ce to faqad zalama nafsa, haƙiƙa wannan mutumin ya zalunci kanshi ne, ya cuci kanshi. Muna fahimta ya uwa? Shi yasa sai to Allah mi kake so mi? Sai ce wa ma atakumur rasul, duk abin da manzo na wanda na aiko muku ya zo da shi, mi Allah mi za mi da shi? Sai ce fa khuzuhu, ku riki wannan abu. Wa ma nahakum, duk abin da annabi ya hana ku, ya ce mi wa ma nahakum anhu fantahu, duk abin da annabi ya ce ku bari, kawai ku bari. Kai jiha shi magana annabi ba a hada ta da ta kowa. Wanda wani wuri sai annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa lallai Allah subhanahu wa ta'ala ya farlanta mana wasu farilloli, dan haka kan mu kuskura mu wulaƙanta wannan abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya farlanta mana. Yace Allah ya shimfiɗa mana wasu dokoki, kan mu kuskura mu ƙetare wannan dokokin da Allah subhanahu wa ta'ala yayi mi ya ce kan mu ƙetara. Kuma Allah ya haramta mana wasu abubuwa, kan mu kuskura mu abka cikin wannan abubuwan da Allah subhanahu wata'ala ya haramta mana. Yace Allah ya yi shiru kan wasu abubuwa, ya ce Allah ya yi shiru ne rahama ne gare mu, ba wai mantuwa ba. Haka zo ka ce to malam, me hukuncin shan kunu da sukari? Me hukuncin shan kunu da sukari? Kai da ka san wannan ba tambaya ba yake yi, iskanci ne yake yi. To yanzu so kake sai an hiddo ma hukuncin shan kunu da sukari, sai ya ce ma a bashi aya wadda ta ce sai an sha kunu da sukari, ko a bashi hadisi wanda ya ce ka a sha kunu da sukari. To Allah ya yi shiru kan wannan abubuwan, rahama ne gare mu. Mun fahimta, akwai wanda ya haramta, akwai wanda sai ya shiru kansu. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala ya ce in za mu kidanya rahama Allah subhanahu wata'ala, Allah ce ba mu isa mu kilgaya ta ba, dan rahama Allah yawa gare ta. Abubuwan da Allah ya halitta suna da yawa, haramun ɗan kaɗan ne, haramtattun abubuwa ƙidagaggu ne, ba su da yawa, amma halaka ita take da yawa. Muna fahimta yan uwa? Sai annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa fa iza nahaitukum an shay'in, duk lokacin da ni annabi na hana ku wani abu, sai annan Muhammad sallallahu alaihi ya ce fashtanibu, ku kaurace ma wannan abu. Yace wa iza amartukum bi amrin, in na yi muku umarni da wani aiki, ya ce fa'atu minhu mastata'tum, ku zo ma wannan umarnin da na yi muku iyakan gwalgwado. Allahu akbar. Kaji annabi rahama sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce da abin da nace a bari a bari, ya ce amma abin da nace ku yi to ku zo ma abin nan iyakan gwalgwado. Bai ce ba abin da nace ku yi dole sai kun zo ma wannan abu. Rahama ce da annan Muhammad sallam ya ce wannan rako'in da yini da ake guda 12 dole sai kowa ya yi su, ya kake gani? A sai ya ce amma wanda yake so, wanda yake da lokaci, wanda ya ga dama ya yi. Kalli sallar wuturi, shafa'i da wuturi da an fallanta su, ya kake gani? A amma ka gani rahama na annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, shi ya sama sai Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa shi wa annabi baki ɗaya, Allah ya ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, ba mu aiko ka ba kai annabi sai dan ka zamo rahama ga dukkan halittu. Mun fahimta yan uwa? Shi yasa duk lokacin da aka ce ma annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce kaza, to wallahi babu tsanani kan wannan abu, wannan abin shine sauƙi. Dan Allah ya ba annabi Muhammad sallam shaida kan cewa annabi mai tausayi ne, mai kwaɗayin rahama ne gare mu. Duk abin da zai mana ciwo annabi bai san wannan abu. Kalla hatta ceto da Allah subhanahu wata'ala zai ce ma annabi Muhammad sallam, ya Muhammad saltuta, roki abin da kake so a baka, washfi man tushaffa, ka ceci duk wanda kake so ka ceta a yau hilin kiyama. Allah ya baka dama. Annabi yana dagowa sai ya ce Allahumma ummati, Allahumma ummati, ya Allah al'ummata, ya Allah al'ummata. Shi yasa wajibi ne kowane musulmi Ya rinƙa biyayya ma dokokin da Allah subhanahu wata'ala ya shinhuda da dokokin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya shinhuda. Sai malam ya ce mi wa yaqifu inda amrihi, ya tsaya inda aka umarce shi. Satin da ya wuce mun yi karatuttuka nan ƙwarai, wanda mun yi ta kawo misalce-misalce kan wajibi ne kowane musulmi ya tsaya bakin inda Allah subhanahu wata'ala ya ce ya tsaya. Wanda in ba na manta ba, ɗan Fodiyo ya kawo isa wani mutum wanda yake ya ce ya yi maholki ne an bushe ƙiyama. Da aka busa alƙiyama sai mala'ika ya zo yana ce ma mutanen da suke tasbihi bayan sallah, ku zo Allah na kiran ku ya ba ku aljanna. Wannan mutumin sai ya ji shiru, shi ba a kira shi ba. Ya ga mala'ika zai tahiya, ya ce ni baka kira sunana ba. Ya ce kana tasbihi bayan sallah? Ya ce yana yi. Ya ce a'a. Ya ce yana. Ya ce to ya kake yi? Ya ce ai shi guda 100 ma yake. Ya ce ayya, dole Allah ya kisa sunanka. Ya ce annabi guda nawa? Ya ce ayi annabi guda 33 ko 25 ko kaza ko kaza ko kaza. Kai dan mi ka kai 100? To Allah bai amshi aikinka ba saboda ka wuce iyakar da annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya sato juha. Mun san ko an gane wannan karatun ba. Kamar yanzu sai ka tunda Allah ya ce ayi azhar raka'a huɗu, sai ka ce tunda ni na ci to na koshi bari in shidda. Yaya? A? Ka wuce gona da iri. To haka nan ne. Da abin da aka ce ma annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce duk wandan da ya wuce idan sahu to cikin wuta yake, da kaki da kasu wallahi cikin wuta yake. Duk wandan da ya wuce idan sahu, annan Muhammad sallallahu alaihi ya ce cikin wuta yake. To ka sa wandanka ya wuce idan sahu, ƙetare iyaka ne da annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya sa. Nan kuma akwai wasu wanda su kuma in kasa wandan ya wuce idan sahu sai a rinka cewa ɗage wandan ka ƙetare share ko ka ƙetare ruwan, ko a ce mai wandan ƙanin shi, ko a ce kai malam mutanen nan suna asara, sai su sai shabga zabgan shaddodi amma su je a musu ƙananan wanduna. Kai ne kai asara. Allah da ya ba da kuɗin shadda shi ya ce a yi haka. Muna fahimta yan uwa. To ana jiya ma mutunan nan da ke izgili kan wani yayi bi sunna, izgilin da yake mai Allah ya kai shi wuta. Ana kaji kalli gemun shi kamar na ɗan bunsuru. To wa kake yi ma? Wallahi duk namijin da bai da gemi Allah bai da kyau. Wallahi ba wasa ba. Ku kuma wanda Allah bai tsora ma ba ku yi haƙuri, jarabawa ce. A jarabawa ce mana. Kai Aisha mata Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam in ta kalle shi tace kai godiya ta tabbata ga Allah wanda ya ƙawata huskan maza da gemu. Allahu akbar. Amma malam ka ga namiji abin kama an ɗaga sabuwar mota sai walƙiya abin yake yi. Amma malam cikakken namiji wallahi ka gan shi da gemu da saje masha Allah. Amma ka samu wani ya ta askewa. Shi yasa sai kaga da yake shi Allah subhanahu wata'ala mai yadda ya ga dama ne. Da can cewa ake tsohi ke dora gemi, yanzu kuma an gane dora geman sunna ce. Dan Allah ya tashi kama wasu daga cikinmu sai sa ma yanzu 'yan matan da ake jaraba Wanda ake aske geman don su kuma yanzu sun ce sai mai gemi. Duk macen da kaji ta ce ba ta san namiji mai gemi, fasika ce. Kakka daɗa, kakka ƙara. Ko ku yarda ba? Tana haɗa ne da abin da Allah subhanahu wataala ya shar'anta. Kaji ana kai malam yau in aka ce ka aske gemi sai ka aske, wa za a cewa ka aske gemi? Ko babanka bai halitta in ya ce ka aske gemi ka aske ba, balle matarka, balle wasu sakarkari daga cikin mutane sai ka ji suna cewa ai wata sunna tana gaba wata sunna. Ƙarya ce. Wace sunna ke gaban wata sunna? A su sunna duk inda suke tare suke tahiya da juna. Muna fahimta? Wani ma sai ka ji na cewa to ai malam sunnonin nan yawa gare su, kamar 'yan mata ne, ka ce kowace sai ka alma, kowace da ka samu dama sai ka alme ta, munafiki, don baka samu damar ba ne ba. To kuma rena mutane ne ka gama sunna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da 'yan mata. Sunna Annabi ba ta da alaka da wannan. Sunna Annabi abun koyi ce. Da Allah yanzu in ka ga matashi ya sasaje ya sha gemu, da Allah in ka kalle shi bai burge ka? A amma ka ga mutum ya tsuke ƙugu, ƙahuwan kuma Allah ya mai su haka. To Allah kiyaye. Wajibi ne kowane musulmi ya tsaya inda Allah subhanahu wata'ala ya ce a tsaya. Nan kuma akwai wasu da ke cewa to ai gemu an ce in ya kai kamu uku a aske. Waye ce? Shedan. To shikenan shedan ya ce, amma ba dai annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba. An ce daga cikin magabata akwai wanda gemunsa har yana kusa ya taɓo cibiya. Sai ka ji wai wata sakara ta ce wani geme, kai subhanallah. Mutane su yi hankali fa, da abin da aka ce annabi ya ce ba abin izgiri ba ne ba. Allah ya ce wai afa billahi, shi yanzu da Allah ne, wa rasulihi, da manzon Allah, wa ayatihi, da ayoyin shi, kuntum tastahzi'un, kuke ma izgili. La ta'taziru, kaku kawo uzuri, qad kafartum, kun zama kahurai, ba da imanikum, bayan canda kuna masu imani. Ka zo ne ma armi a ce to ai malam geman ka yayi yawa, geman yayi yawa, to shikenan. Mu annabi za mu bi kawai, annabi ya muna umarni ya ce a bar gemu, to kawai barin shi za mu. Ce to ai yarinya ta ce sai ka rage, ka ce to shikenan. Da na kawo fatawa wani malami ya ce a kawo? Ya ce sai ka ce to ita ma ya kamata ta je a cire mata abin nan na gabanta guda. Wanda ya hiddo mata wancan shi ya hiddo ma wanga. Bai ci ruwa, a to wannan ma bai ci ruwa. Shi yasa matasa ku dora gemu. Ka ku ya za a ce muku ai in ka dora geme kaza, in ka dora geme kaza, in ka dora geme kaza, duka wannan shirme ne, kai koyi. Sannan kuma kaka kuskura ka dora geme sabida gayu, duk da geme na daga cikin gayu, amma ya zama na kai kana koyi da sunna ne na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Muna fahimta yan uwa? To ba wai mata ba, ko uwa bata halitta ta ce ɗa ya aske gemu ya aske ba. Sai dai ka san wayo ko dubara da za ka yi mata ka kauce mata. La ta'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliq. Duk wani da ka sani in dai halitta ne shi ba mahalicci ba ne, ba a yi mai biyayya da a saba ma Allah, kowane ne. Aiwa ya kafu inda amrihi ta bayani wancan satin ko ka a gaji da bayanin, bari a ci gaba. Yace wa nahayi, ya hanu da abin da aka hane shi, wa yatubu ila Allah subhanahu wa ta'ala, ya tuba zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala qabla an yasqata alaihi, tun kamun ayi hushi da shi. Wanda kun ga sai malam ya ce Hannu da abin da aka hane ka. Sannan mutum ya yi mi ya tuba zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala kahin Allah ya yi hushi da shi. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala yake ba da labarin bayan shi na ƙwarai, yake cewa su ne wanda wallazina iza fa'alu fahishatan, su ne wanda in suka aikata wani alfahasha aw zalamu anfusahum, ko kuma suka zalunci kansu, sai ce Allah ce zakarullaha, sai su tuna Allah, Allah ya hana wannan, yanzu in Allah ya kama ni kan wannan da na yi, sai su yi mi fastaghfiru li zunubihim, sai su roki gafara Allah kan wannan zunuban da suka yi. Allah ya ce to ai wa may yaghfiru dhunuba illa Allah, daman wake gafarta zunubai banda Allah subhanahu wataala. Muna fahimta yan uwa, shi yasa duk matakin da ka kai na zunubi, ko da zunubin zai taɓo sama ne, Allah yana shirye da ya amshi tubanka in dai kayi dan shi. Wanda zuwa nan gaba za ku ji malam yana ce mana, yana mana bayanin abin da ake ce ma sharaɗin tuba. Wanda wani wuri sai Allah subhanahu wata'ala yake cewa wa man lam yatub, to kuma kun ga wanda bai tuba ba, fa ulaika humuz zalimuna, shi wannan yana daga cikin azzalumai, yana daga cikin wanda suka zalunci kansu, yana daga cikin wanda Allah subhanahu wata'ala zai kamawa ya sa cikin wutar jahannama. Allah subhanahu wata'ala ya tsare mu. Shi yasa annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa ya ayyuhan nas, ya ku taron mutane, tubu ila rabbikum, ku tuba zuwa ga Ubangijinku. Yace fa inni atubu ilaihi fi yawmin, ya ce ni annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ina tuba a yini mi'atu marra, so 100, a wani ruwa ya sama ga so 70. To in annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana tuba, ashe mu ne ya cancanta mu tuba ba shi ba. Wata rana Aisha, Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara mata yarda, tace annabi Muhammad sallam ya kasance yana yin nafila, yana ƙiyamun laili a cikin gidan shi, yana kuka, yana zub da hawaye. Tace hankalinta ya tashi har ya kai take zuro ƙahuwanta, annabi yana ture ƙahuwa, tana zuro ƙahuwa, annabi yana ture ƙahuwa. Tace ya Rasulullah lahiya, wai kai ba Allah ya yahe ma laihin da kai baya ba, da wanda kake cikin yi da wanda za ka yi gaba duka ba Allah ya yahe ma ba? To wai dan me zaka wahalar da kanka kai ta kiyamul laili kana tuba? Yace to ni kuma in Allah ya mun wannan ba zan zamo bawa mai godiya ba, zan zama butuli ne. Ka taba tsayawa kai nafila raka'a biyu ta ƙahuwa kaɗai, godiya da ƙahuwa da Allah subhanahu wataala ya baka? Baka gane ni'imar su sai da Allah kiyaye wani abu yayi gaba da kai, kaga sai an kamo ka ka tashi. Wallahi wannan ni'imomi ne Allah subhanahu wataala ya mana wanda ba mu cika tsayawa mu lura ba. Allah ya yi ka da hankali, ga wancan Allah ya yi shi mahaukaci, shi ko da ya zo duniya mahaukaci Allah ya yi shi. Me ya yi ma Allah ya maida shi mahaukaci? Kai nawa ka ba Allah ya barka da hankalinka? Har a zo ana ce ma ga shari'a annabi, kai ta cewa mu ba haka, ku tsaya ku ji kawo ku kawo mana rigima cikin addini. A ya ce kuma ka kalli yadda Allah ya tsara halittarka, ka diba ka ga cikin sa'anninka wanda kuka taso tare mutum nawa ka tsere ma, wallahi suna da yawa. Za ka ga akwai sa'anninka wanda yanzu suna nan, wani har yanzu shi bai ma san ina ne ya ba gaba ba. Kai kuma Allah ya azurta ka ga hankali, ga addini, watakila ga mata da ɗiya. Allah ya barka da ni'ima na lahiya kaɗai. Akwai wani na can kwance bai ma san wai shi yanzu ina yake ba. Ga wani can gidan kaso an liƙe shi, tsotsai ne ya gitta, bai san hawa bai san sabka ba. Kawai Allah ya ƙaddara abu ne zai riske shi ya taka san ɓarawo.
A ce shi ne ɓarawon kuma sai ya tafi gidan kasu. Ke kuma ga kanan lahiya lau, kana da dama ka tafi inda kake so. Wannan ai ba ƙaramar ni'ima ba ce ba. Allah bai yi ma ido guda ba, bai ma hannu guda ba, duka ya baka su kuma lahiya lau. Ga wani can Allah ya yi shi kuturu, ga wani can Allah ya yi shi gurgu, wani makaho ne, amma Allah ya tsara ma halittarka. Amma kuma Allah nan ne kake kallon bai kai ka tuba zuwa gare shi ba. To kun ga wanda ya yi kowa sanin Allah shine annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Shi wa an yahe mai, amma kuka yake har yanzu yana tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. To ni da kai wani garanti muke da? Ba mai wani garanti, amma kuma duk mun shagala. Ka taba tsayawa kace wai sallan nan ma da muke ana amsa? Wani kawai kallon da yake shi dai a zo a yi sallah. Kawai shi matsalar shi a zo a yi sallah, ba damuwar shi ba ne a amsa ko ba amsa ba. Wannan azaba ce. Wallahi ka binciki zuciyarka. Ya kamata ka tsaya ka ce wai ni aikin ma da nake Allah yana amsa ko? Bayin Allah na kware in suka yi aiki sai sun komo suna addu'a Allah ya amsa. Ka kalli hikima da ke da kwai, sallah ibada ce, amma kana sallamewa ba wai kahin a karɓa ba, mi kake fara da shi? Astaghfirullah. Dan yana yiwa ka saba ma Allah cikin sallah baka sani ba. Haka nan ne ko? To shi yasa mu binciki zuciyoyinmu. Annabi Ibrahim shi ya gina Ka'aba da shi da ɗanshi Ismail, amma sai da ya rinka daga hannu yana roƙo Allah, yana Allah ka amsa. Kai mi ka gina? Baka gina komi ba. Wani sallan da sallar gada yake hodoro yake yana kallon su dole sai an sa su aljanna ko da bala'i. Allah kiyaye, duk sai an ida ka zo sai Allah ya ce na sallai. Ya ai baka cika ruku'i ko baka lura ba, baka yarda ba. Allah ya ce to ko haska mushi ya gani. Sai a ga kayan ruku'i kamar an goya ma jariri. Shi yasa annan Muhammad sallam ya ce zaka ga wani zai iya shekara 60 yana sallah. Annan Muhammad sallam ya ce bai taɓa yin sallah ba shekara 60. Annabi ya ce watakila ya cika ruku'i bai cika sujada ba. Ya ce watakila ya cika sujada bai cika ruku'i ba. Watakila ma bai cika duka ba. Shi yasa ina ƙara maimaita mu mutane, sallan nan da baka maida komi ba kake bi kuwa, wallahi akwai haɗari. Akwai wanda san bai kamata ka bi shi sallah ba. San wanda mun zo nan cikin Akhdari mu je, ai akwai shi ko? To Allah ya datar da mu baki ɗaya. Wajibi ne mu ninka tuba ma Allah subhanahu wata'ala, wanda duk laihin da mutum yayi a duniya kowane iri ne, Allah in dai mutum ya tuba yana shirye. Allah ya ce qul ya ibadiyal ladina asrafu, a gaya ma bayin shi wanda suka bannatar da rayuwarsu ta hanyar banza, ta hanyar shirme. Allah ya ce la taqnatu min rahmatillah, kada ku yanke ƙauna daga rahama Allah subhanahu wata'ala. Allah ya ce kai inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a, Allah yana yahi zunubai kafinsu. Allah ya ce innahu huwal ghafurur rahim. Allah ya ce kun gani Allah ni mai gafara ne kuma ni mai rahama ne. Annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana ba da kissa na daga cikin al'ummar da suka wuce, ya kawo wani mutum wanda ya kashe mutum 100 cip cip, wanda asali mutum 100 ba ɗaya ya kashe. Sai ya tarda wani malami ya ce ya yi nadama aikin da ya yi, yana son malami ya gaya mai wace hanya za ya yi ya tuba Allah ya yi mun shi. Ce kai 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 mutum 100, ce ina ai kai sai wuta, ce sai wuta. Ya ce a to bari mu ci gaba daga inda muka tsaya kenan. Kawai sai sauke malamin, ya ƙara da malamin ko Ya zama 100 ko shi ne ai abin da muke magana. Ya ce malam dan na kashe mutum 100 ba ɗaya Allah ba ya yi mu ne ce. Ya ce to bari mu ci gaba kayan mu je mu ma a kama mu ko. Kawai sai ya haɗa da malam na 100 ya yi gaba kuma sai ji imani ya ƙara shigo shi. Shi yasa wallahi kawai ne ya zo tambaye ka ce ba ya gyara. Sai ya tambayi wani malami sai ya ce a ce mutum 100 ne kawai ka kashe? Ya ce ina ce in ka tuba Allah zai yahe ma. Baka ji Allah ya ce kaza, Allah ya ce malam da gaske Allah ya yahe mu? Ya ce ƙwarai da gaske. To kage mutum ya kashe mutum 100 amma Allah subhanahu wata'ala ya yi ya yahe mishi saboda mi yayi nadama. To shi yasa duk laihin da kai in ka tuba Allah subhanahu wata'ala zai yahe ma wannan laihin da kai, matuƙar ba laihi ba ne wanda yake tsakaninka ne da wani. To nan kuma fa sai ka je ka tarda shi ka ce wani ni wa fadan nan da kake kallo ina zama duk in ka zauna sai na ce wallahi wani da kuke kallon shi kaza ne kaza ne kaza ne, to ina roƙon ka yahe mini. Bayan ya yahe ma sannan duk inda ka zauna ka ɓata shi ka yi ƙoƙarin zama ka ce wallahi jama'a ni fa maƙaryaci ne, in ga muku gaskiya kan ku yi kallon ni mutumin kirki ne, duk abin da na gayi kan wani ƙarya nake mishi wallahi. Ka tsawon cewa zai haba malam ni in ce ni maƙaryaci ne. Ka san mutane sun zaɓi kumiyar lahira ne da ta duniya, shi yasa. To Allah subhanahu wata'ala ya datar da mu. Malam ya ce mutum ya tuba zuwa ga Allah kahin Allah ya hushi da shi. Duk wanda Allah subhanahu wata'ala ya hushi da shi to ba ya da inda zai zuwa ya laɓe, ba ya da wata mahaka da zai samu ya samu sukuni matuƙar Allah subhanahu wata'ala ya yi hushi da wannan mutum. Shi yasa ka kiyayi dillayin da aka ce ma mai yin shi Allah yana hushi da shi. Mun fahimta? Sannan ka kiyayi jinkirta laifi, kamar yadda nan za mu zauwa mu je yake cewa bai halitta ga mutum baligi bai jinkirta tuba, ya ce wai shi sai Allah ya shirya shi. Malam wa ya gaya maka kai gobe? A yi tawa ne haram in nawa da kake ci ka bari, ya ce so muke in muka tara sai mu bari. To haku tara ko ai tare iri-iri ce. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya shirye mu baki ɗaya. Wajibi ne ga wanda suke da'awa na musulunci su hito su rinƙa gaya ma al'umma gaskiya, ko da kuwa al'umman nan za su zage su, ko da kuwa al'umman nan za su ce sun tsananta, ko da kuwa al'umman nan za su kashe su. Banu Isra'il aka ce suna aini suna iya kashe annabi 100, annabi 100 za su kashewa kuma su koma su ci gaba da harkokinsu. Shi yasa malami ka hito ka gaya ma al'umma gaskiya, ko da za su zage ka, ko da za su yarda da kai. Don duk malamin da yake karantarwa don neman yardan mutane, wala yana cikin asara, Allah ya raba mu. Don ba za ka taɓa gamsar da mutane ba. Don shi addinin da kake kallo, addini ne wanda yake tahiya daidai da kowane zamani, daidai da kowace mutane. Shi yasa kan wani ya tambaye ka, ka ji tsoron in ka gaya mai gaskiya zai hana ma abin da ke da kwai hannun shi. Shi yasa a wannan wuri muna ƙara addu'a ga Malam Albani, Allah ji kanshi da rahama. Yace wallahi bai taɓa shakku ko ya ɓoye gaskiya ba dan yana tsoron wani ya hana mai abin hannun shi. Haka mu ma Maraɗi muna addu'a ga babban malami, Allah ya ƙara jikan shi da rahama, Allah ya sa ya huta, shine Malam Sani ɗan Tudu.
Wallahi ni dai a iya sani na har yanzu ba a maimaita malami wanda ya kusa da shi ba, wallahi balle irin shi. Kuma kakka daɗa kakka ƙara, duk malamin da ka ji a Maraɗi yana zagin Ɗan Tudu, wallahi ba mutumin kirki ba ne. Kai ka laɓe kana shagali da kai da ɗiyanka da matanka, shi ya hana ma kanshi jin daɗi. Kullum yana ƙauye da awa, kuma wallahi a lokacin da yake gayin gaskiya a Maraɗi, ni ban san wani wanda yake kwatanta gayi ma irin nashi ba. An zage shi, an ci mutuncin shi, an mai waƙoƙi iri-iri, amma ya dage don ya gaya ma mutane gaskiya. Yana tsoron tsayuwa gaban Allah subhanahu wata'ala kan ya ɓoye ilimi. To Allah ji kanshi da rahama, kuma Allah subhanahu wata'ala ya ƙara maimaita mana malumai irinsu, wanda su kullun gaskiya ce suka ba gaba. Har yanzu in ka ji wa'azin shi, wallahi ka ce da ran shi. Kullun zaka ji yana magana kan aƙida, a bauta ma Allah shi kaɗai, ga a haɗa Allah da wani, za a kaza, za a kaza. Yace suna ji ko wucewa suka yi ana zagin su. Yace ko haɗa ake yi sama hanya, daga an ga sun wuce sai a ce ga Ɗan Tudu can, sai yayi wa'azi kanka wancan haɗa. Haka ake son malami. Duk abin da ya gani wanda ba daidai ba ya magana kan shi. Don mi? Don al'umma ta zamna lahiya. To Allah subhanahu wata'ala ya shirye mu baki ɗaya. Wanda kuma kun ga ban ɗauki sabuwar jumla ba, saboda ina kallon lokacin ne ba zai ishe mu ba. Inda malam mai Akhdari yake cewa arifta anna taubata wajibatun, to na san tuba wajibi ne, fa ma hiya shurutaha, menene sharuɗin tuba? Yace wa shurutut taubati, sharuɗin tuba annadamu ala ma fata, shine kayi nadamar abubuwan da ka aikata baya na zunubi. Yace mi wanniyatu alla ya'udu ila zambin, mutun ya kudarci niyya ba zai sake komawa ga wannan laihin da ya baya bai tuba, fi ma baqiya alaihi min umrihi, daga abin da ya rage mishi na rayuwar shi. Kenan insha Allah ta'ala in sati mai zawa Allah subhanahu ta'ala ya nuna muna, sai mu ci gaba kan wannan jumla, dan jumla ce wadda take buƙatar bayani mai faɗi. In muka kawo ta nan za mu taƙaita bayanin, watakila kuma ba lalle a hito da duk abin da ake so a hito da shi ciki ba. Wanda kuma hallau a wannan gaba zan kira shi da raddi kai tsaye ko kuma jan hankali ga wanda yake babban malaminmu ne a wannan garin namu na Maraɗi, shine Malam Rayadu na Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara mai lahiya, wanda ban so gaskiya in yi magana kan irin wannan gaɓoɓin ba, amma wallahi ya kai ne kak sai an yi magana, wanda zan ɗauko bai wuce ɗaya saman 10 ba zan yi magana kan shi. Shi ne magana na farko kan fatawa da malam yake ta maimaitawa kan laya. Wannan kai tsaye za mu iya kiran shi da kuskure. Wataƙila wani zai ce don mi kai tsaye za ka cewa kuskure? Sannan kuma magana ta gaba shine magana kan shan rubutu da kuma magana kan tasbi. Wannan ku yi haƙuri, shi maganar layan nan na tambayi malam gani gashi lokacin da malam yake tabbata wallaya ta halitta ta ƙur'ani. Na ce to malam mi zai cewa dangance da hadisin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa inna ruqa wat tama'ima wat tiwala shirkun. Lallai yin ruqiya da ɗaukan layu da attiwala shine nau'ikan nan da magannika wanda mata suke yi, wani nau'i na sirri don su mallake mazajensu. Annan Muhammad sallam ya ce wa'annan baki ɗaya shirka ne.
Da malam ya fatawa sai na ce malam ina son ƙarin bayani a wannan hadisi. Kai tsaye sai malam ya ce mani ina son in ce ruqiya shirka ce. Na ce ai annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce la ba'asa bi ruqa ma lam takun fihi shirk, babu laihi a ruqiya matuƙar babu shirka a ciki. Na ce to malam ko akwai hadisi da ya ce babu laihi ga laya inda ta alƙur'ani ce? Malam ya ce akwai. Malam bai bani hadisi bai wuce. To ana nan kuma sai aka ƙara magana kan laye, aka ƙara, aka ƙara, sai na kira malam. Na ce malam na dawo dai kan magana kan laya, na sake jin fatawa kan laya, to wai malam ko akwai wani dalili ne da malam ya dogara da shi? Wallahi a ƙarshe dai sai malam ya ce min kawai shi ya ɗauko magana ne, ya ce mini in diba kitabut tauhid. Na ce to malam ai sai a diba kuma sharhu kitabut tauhid na Allamatul Usaimin. Mi ya ce? Sai ƙarshe sai ya ce min kawai shi ya ɗauko maganan ne ba tare da ya yi ta haƙiƙinta ba. Sai na ce to malam wannan asarai da ake dangantawa kan laya, kamar yadda shi mai kitabut tauhid ya ce wasu daga cikin magabata, wanda Allamatul Usaimin ya yi magana wannan sharhi. Na ce kuma asarai da ake dangantawa kan laya ta ƙur'ani ba su tabbata ba. Sai ce shi bai yi binciken wannan ba. To ana nan kuma sai malam ya sake fatawa kan laya. Wallahi shi yasa na hito na yi wannan magana. Ku yi haƙuri, wanda ni ban kai matakin da zan ce ma malam wannan ba daidai ba ne ba a ilmance, to sai dai gaskiya guda ce. Kuma wanda ya kamata su hito su yi magana ya saurare su, ku yi haƙuri a wannan ɓangaren ban ji magana kowa ba. Sai wani malami wanda yake ‘yan balbelu, Allah ya saka mai da alkhairi, ya yi maganganu ƙwarai. To mu dai busa girmamawa muna kira ga malam, in iliminmu ne bai kai ba, malam ya ƙara hiddo mana da bayani a hili don mu ma mu koma ɗaukar layoyin nan na alƙur'ani. In kuma abin da muke kira kan shi shine gaskiya, to muna kira ga malam ya ji tsoron Allah ya bar irin wannan fatawai. Na san za ku yi ta jin maganganu iri-iri, to an shirya kawai. Wallahi an shirya. Sannan magana ta gaba kan tasbih. A ranar nan ma na ji wani yaro ya tambaya malam kan tasbih, sai kai tsaye ce mishi ku ne kuke son ku kawo rikici cikin mutane. An tambaye ka miyan hukuncin tasbih sai ka ce bid'a ne kawai. To akwai irin wannan hatta kan salatul fatihi, kan kaza kan kaza. To kawai dai wallahi yanzu ma dan mun yi magana da shi a majalisi a sai ijo dai inda ake karatu, na yi wannan tambaye wanda na baku yanzu, sannan kuma na kira shi ta waya mu yi magana, kuma na ji an ƙara maimaita fatawai. Kawai na ga banda a hito a yi mu al'umma bayani mutane gaskiya kawai, saboda ko da ka hito ka kwatanta ma mutane sai ka ji mutum ya ce ai malam wane ya ce kaza. To yanzu ala gafarta malam, tare da dukkan girmamawa, in malam ya ji sai ya mana bayani gamsashe. Allah subhanahu wata'ala ya datar da mu. Abinda muka karanta na daidai Allah subhanahu wata'ala ya mana tarayya cikin lada, kuskure kuma Allah subhanahu wata'ala ya yahi mana. Kenan inda kai wanda ya ji mun kuskure ko kuma wanda yake da tambaya, mun jinkirta ne saboda tambayai, kenan insha Allah ta'ala mutane suna iya tambaya. Malam. Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Alhamdulillah, ya ta tabbata ga Allah madaukakin sarki. Malam muna godiya kuma da wannan fatoli da ake yi na Allah ya ƙara lafiya.
Amin.
Mai tambaya ta kusa kan gaba wani mutum ya bayan idan mutum ya ka aibanta mutum, ka dawo ka nemi kuma ka yayo shi ko kuma ka dawo wanda ka aibanta shi ga nuna sa ƙarya kai.
Eh.
Yanzu idan mutum ya zama da abin da ka gani saƙon aibanta shi gaskiya ne. Ko kuma an tambaye shi bisa kan halayyar shi, ka kai aibin shi.
Eh. To, wannan da na so har mu zo karatu na gaba, amma mu kiyaye.
To ya kai kai
Faɗa aikin da wani yayi ko da ya aikata aikin, In dai ba hage ba ne na gyara, in ka gayi kayi gulmashi. Ai mi wannan karatun da ku cikin ladakul jannata nan mamun ko kayi gulmashi ko da yayi. Amma yanzu da ka ga mutum yana bushewa da wuyi, ka je ka ga ma polisai su kama shi, kayi daidai, ka samu malada in kayi da Allah. In kuma kayi da yana baka haushi ne, to ya rage naka.
Idan aka tambaye ka,
Wa zai tambaye ka?
Yanzu misali yana neman aure a wani
To nema arme, in an tambaye ka za ka yi bayanin abin da ka sani na gaskiya, za ka bayani. Eh, ko da akwai aibin. Kuma ka a zo a ce ma miye sana'ar shi, ka ce to ka dai ga yare na mutane sana'ar shi aka tambaye ka sana'a, suka ce to ga musu aikin shi. Amma in sun ce da Allah kuke zamna da wane, mine ɗabi'u da halaye na wane, muna so dan Allah ka gaya muna gaskiya, sai ka ce to zo ka hiddo shi daga cikin mutane, ko kuma ka ce mishi to wanan nan da kake tambaya, kuma za ka ga yi magana wanda fa gaban shi za ka iya maimaita ta. Wata rana malam mai shago suna zamne, wani yaro ya je neman almi ta unguwa, sai aka zo aka tambaye su, suna zazzamne kawai, ko da wani ya miƙe ce wane ka ai baban shi mutanen kirki ne, nan muke zama tare da shi kaza kaza. Mai shago ko da ya tashi sai ce Allah ya tsine mu makareci. Ya ce ku ji tsoron Allah, an zo tambaya wane, an zo tambaya halin wane, ko an zo tambaya halin baban wane ne. Wane da kake tambaya ce ɗaya ce ɗan iska ne, ɓarawo ne, mazinaci ne, kuma in ka je ka ce ni mai shago na gayi, to sai ka ce wane da kake tambaya ɗan wuyuyi ne, ya yi kaza, ya yi kaza, kuma in ka je ka ce mishi ni wane na gayi, in ya zo ya tarra ka can sai kuwa yi kai da shi. Mun fahimta ko? Ladan lokaci ya yi na sallah ne ko na kiran sallah? Kiran sallah, to. Ai pause ko? Ai malam ka fahimta ko? Yawwa, kuma kamar yadda dan uwa tunatar da ni inda Allah subhanahu wataala yake cewa wa aqimu shahadata lillah, ku ba da shaida dan Allah. Kun ga malam sai magana tare da garanti, ya ce in an je a ce shi ya gayi. Da ya zo ya tardo malam ya ce malam na ji ka ce kai ba ɗan iska ba ne, kai ba ɓarawo ba ne, ba kai kama ɗewa ni ciki ba, ce kuma ba kama wani sata, kuma ni ma ka mini sata, ce a malam na tuba, ya ce to mai domin kaya tun da ka tuwo mai domin kaya da ka sace. To ka a zo tambaye ka kuma saboda kuna da wani jin haushin juna, shi yasa Allah ya ce ku ba da shaida da Allah, da Allah zai tsayar da kai ya tambaye ka dangance da wannan maganganun da kai. Allah ya shirye mu baki ɗaya. Aha.
Abokina ne muka ɗan samu saɓani da shi haka yayin da muke magana da shi. Sai lokacin sallah ya yi. Ya kasance ba mu samu sallah a masallaci ba, sai zai tashi ya sallah sai na Allah. Na ce bari in yi shi sallah, sai ce ko na yi shi Allah ya yi. Menene hukuncin wannan sallar da na yi?
Waga fatawa. Mun sani ba dai ga malumai nan. A ga malumai nan su ba da amsa. Wannan ta yi ƙari na a wuce gaba. Kada kake tare da mufti. Baka ba da amsa ba. To ka ji ga wani sai yana baka amsa. A ana shi tunani ne ko? Aha, akwai wani tambaya. Wa alaikum salam. Amina iyakum. Daga daidai ina zuwa ina? To, abin da ake ce ma gemi shine daga haɓa abin da ya ƙasa. Wannan saje ne. Wanda shi ma wasu daga cikin malumai suna kallon bai kamata a taɓa shi ba ma. Amma su malumai magana mai inganci suka ce geme ne kai tsaye bai halitta mutum ya taɓa ba, amma saje yana iya taɓa. Su ko malikiya suka ce ko sajen ma in ka taɓa sai an baka kashi. Suka ce wai duk wanda ya taɓa saje yana iya taɓa gemu. Saddu zari'a ko?
Aha.
Ana ina masu cewa ana iya gyara.
A?
Ina masu cewa ana iya gyaran gemu, ana iya dan iya ko ya dan wani ana iya dan gyara.
Wannan gwaninta ce kalar tasu. Gwaninta ce. Annan Muhammad sallam cewa ya kafful lihya. A bar shi ya sakata ya wala.
Idan na fahimci magana wannan.
Amsa ce za ka bashi? To.
Yake sa mutum ne za ka yi sallah sai idan ka bi ta Allah ya.
Aha.
To ai ni a gani na tun da yawan nan magana kai ga irin niyyar ka kai niyyar ka bisa don ku samu lada, amma tun da yawan nan faɗin za ka iya ba sa. Kamar misali ka ɗauki sadaka ka ba mutum, sai mutum ya ce ba a so, za ka iya jin haka ba wani.
To ka ji amsa. Amsan mufti ba amsa ta ba. Aha.
Ciwo na ko na samu laya sai na kuɗi biya.
Wannan Allamatul Usaimin ya kawo shi cikin sharhin da ya ma 40 hadith, kuma ya kawo maganganun malumai. Magana guda bai halitta ba, sam bai halitta ba. Wai sai a ce ma rishin lahiyar ka in ka kurɓi giya ka warke, wa ya gayi? Allah ne ya gayi. Annan Muhammad sallam yake cewa Allah bai sa waraka ku ba, afwan, ko hadisi ne ko alamatul usaimin ne kawo shi cikin abin da Allah ya haramta muku. Allah ya ce ma ya haramta ma kaza kuma ya sa warakar ka ciki, ai babu hikima cikin wannan ko? Muna fahimta yan uwa, duk abin da kaga Allah subhanahu wataala ya dora ma na cuta, to akwai maganin shi wanda yake mi shari'a ta halitta. Kuma matsalar da ke da kwai cikin ka nemi magani ta hanya inda Allah subhanahu wataala ya haramta, ita lahiya babu garanta an same ta. Akwai garanti? Babu garanti. Wake ba da lahiya? Allah. To kuma a ce ka saba mai ya baka lahiya. Amma kaga yanzu ya halitta in kai tahiya, ya kawo shi shi ma cikin sharhin da ya ma 40 hadisi, in kana jin tsananin yunwa ta bala'i har yunwa za ta iya kashe ka, in akwai giya kusan ka, za ka iya ɗaukar giyar ka sha gwalgwadon yadda za ta iya riƙe ma ciki na kahin kashe inda abinci yake. Amma kuma bai halitta ba ka sha ta da yawa har wadda haka sha wadda za ta iya za ta huce riƙe ma ciki. Kadiba sauƙi na musulunci, can an halitta nan kuma an haramta. In dai neman magani ne ta hanyar haramun, Allah bai yarda da shi ba. A ce ka tai wurin bokaye in ka warke sai ai kaza, wannan ba daidai ba ne ba kawai. Muna fahimta yan uwa. Amma yanzu zaka iya tahiya ka ga mushe, to ya halitta mushen nan ka ci, shi ma ba da yawa ba, gwalgwadon wanda zai iya riƙe ma cikin ka kahin ka kai inda za ka samu abinci. In ka yi gaba baka samu abincin ba, za ka iya ɗaukar mushen nan ko ka kurɓi giyan nan. Mai son ƙarin bayani sai diba littafin da na yi magana kan shi, kuma mutum baya da ya zo ma'ara mishi. Abinda muka karanta na daidai, Allah subhanahu wa ta'ala ya mana tarayya cikin lada, kuskure kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya yahe mana. Allah ya biya mana bukatocinmu na alkhairi baki ɗaya. Allah ya kashe mu muna musulmi, ya sa maganar mu na ƙarshe cikin duniya shine la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Muna addu'a ga uwayenmu, ga malumanmu wanda suka rasu, Allah subhanahu wa ta'ala ya yi musu rahama.